Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Yau kuma wannan tasha ta zo muku da wasu jerin matan Kannywood wanda suka taɓa yin aure kafin shigowar su cikin masana'antar. Wasu daga cikinsu har ma sun samu ƙaruwa ta 'ya'ya, wasu kuma Allah bai kawo rabo ba. Amma idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Ta ɗaya, jaruma Maimuna Abubakar da aka fi sani da Momee Gombe. Ita ma tana ɗaya daga cikin matan Kannywood da suka taɓa yin aure kafin shigowarsu cikin masana'antar Kannywood. Ta auri mawaƙi Adam Fasaha, sai dai babu haihuwa a tsakaninsu. Ta biyu ita ce Aisha Najamu wacce aka fi sani da Aisha Izzar So, fitacciyar jaruma wacce ta ɗaukaka a ƙanƙanin lokaci. Ita ma ta yi aure kafin kasancewarta a masana'antar kuma ta samu ƙaruwa ta 'ya'ya maza guda biyu. Ta uku, Hafsat Ahmad Idris da aka fi sani da Hafsat Barauniya, wacce a yanzu haka ta yi aure a karo na biyu. Amma kafin shigowarta masana'antar Kannywood, Hafsat ta taɓa yin aure har ma da 'ya'ya guda biyar. Ta huɗu, jaruma Maryam Abubakar da aka fi sani da Maryam Sita, kuma ƙanwa ga jaruma Mansura Isa. Ita ma ta taɓa yin aure tun a shekarar 2008. Duk da kasancewar ta ƙara wani auren, sai dai daga baya ta fito, amma ta samu ƙaruwa ta 'ya'ya maza guda uku. Ta biyar ita ce Umma Shehu, fitacciyar jaruma, ita ma ba kowa ya san cewa ta taɓa yin aure ba kafin shigowarta masana'antar Kannywood. Jarumar tana yawan wallafa hotunanta haɗe da bidiyo tare da 'yarta a shafinta na Instagram, inda take yawan addu'a ga ɗiyar tata. Ta shida ita ce Hannatu S. Usman wacce aka fi sani da Hanni SU. Jarumar dai ta yi fice ne a cikin shiri mai dogon zango Labari Na daga kamfanin Saira Movies. Wannan jaruma ita ma ta taɓa yin aure kafin shigowarta masana'antar Kannywood. Haka zalika tana yawan wallafa hotunanta tare da 'ya'yan nata a shafinta na Instagram a cikin yanayi na nishaɗi. To masu sauraronmu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.